الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم, وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Yau ranar Talata, ranar 8 ga watan Sha'aban, hijira shekara 1447, 27 ga watan 1, miladiya 2026. Daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a nan garin Kaduna, za mu tashi a darasi na 42 a cikin kitabu at-targhib wa tarhib. Da uku, 43, na'am, haka ne, darasi na 43. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, nan ne, na'am. Malam ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala: ahabbul biladi ila Allah ta'ala masajiduha. A cikin garuruwa, ƙasa da Allah ya shimfiɗa, musamman ka zo Kaduna, ka ce tun daga Gadan Kawo, arewa kenan, ka ɗiba ka yi har Riba Kaduna, har Abuja Junction, kudu kenan, ka ɗiba ka yi har Railway, yamma kenan, ka ɗiba ka yi har Millennium City, gabas kenan. To duk inda ka ga ƙasa, a cikin wannan ƙasa inda Allah ya fi ƙauna ya fi so shine masallaci. Ahabbul biladi ila Allahi masajiduha. A cikin ƙasa inda Allah ya fi so shine masallaci. Wa abghadul biladi ila Allahi aswaquha. A cikin ƙasa kuma inda Allah ya fi ƙi shine kasuwa. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaita. Ina tunawa wata shekara mun fito ranar Juma'a, za mu je masallacin Juma'a irin da wuri ɗin nan, irin mun fito da wuri don mu je mu zauna kafin dai mu samu lada, mu samu mu kai raƙumi. Domin fito muna tsaye bakin titi muna jiran mota, da ni da malamina muna jiran mota, kawai sai ga wata mota ta zo wucewa, sai ana kasuwa, kasuwa, kasuwa. Sai malam ya ce, a'udhu billahi, mu da muke so za mu je ahabbul biladi ilallahi, ko kuma kuna kiran mu zuwa abghadul biladi ilallahi. Mu mun wanka, mun sa rawani, mun ɗauko da duma mun riƙe, za mu tafi ahabbul biladi ilallahi, ko kuma kuna kasuwa, kasuwa. A'udhu billahi, mu za mu je ahabbul biladi ne ilallahi masajiduha, wa abghadul biladi ilallahi aswaquha. Shi yasa ka ji Bahaushe yana cewa wanda ya ƙi sharan masallaci ya yi na kasuwa. Wato in ka kula al'adunmu na Hausa, wato waɗansu abubuwan fa hadisai ne fa. Waɗansu maganganun da ka ji iyayenmu da kakanni suna faɗa, wallahi wata maganar hadisi ne. Yanzu ka kalli wannan maganar, ga dai hadisi Muslim ya rawaito, ya ce wurin da Allah ya fi so masallaci, wurin da Allah ya fi ƙi kasuwa. Sai Bahaushe ya ce in ba kai sharan masallaci ba, ka yi na kasuwa. Na'am, da sassafe ma, ai sharan kasuwan ma da sassafe. To Allah ya sauke. To haka ne kuma al'amarin yake. Kaga ai asalin maganan, ai asalin ta hadisi ne. Wato yana cikin irin tarbiyyar mutanen arewa, in aka ce, ka san yanzu wani istilahi ne, aka ce Bahaushe kawai ana nufin mutumin arewa, amma in aka ce Bahaushe ana nufin ɗan arewa kawai, da Bafulatani da Babarbare da Bahaushe da Banufe, duka duk abin nan duk kawai aka ce Bahaushe shikenan ana nufin mutumin arewa. Allahu akbar. وعن جبير بن مطعم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، أي البلدان أحب إلى الله؟ A cikin gari ina ne Allah ya fi so? Wa ayyul buldani abghadu ila Allah? A cikin gari ina ne Allah ya fi ƙi? Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la adri hatta as'ala Jibrila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan tambayar taka ban sani ba, ka jinkirta, ka dakata sai na tambayi mala'ika Jibril. Fatahu Jibril, Sai mala'ika Jibril ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa akhbarahu, sai ya bashi labari, anna ahsanal biqa'i ila Allah almasajidu, wurin da yafi kyau a wurin Allah masallatai, wa abghadal biqa'i ila Allah al-aswaqu, wurin da Allah ya fi ki shine kasuwanni. Rawahu Ahmad wal Bazzar wal lafz lahu wa Abu Ya'la wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Duk da wannan yana ƙara nuna a falalan masallaci, wanda shine a maudu'in mu da muke magana akai. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم، wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wancan hadisin ne da ya wuce, wanda kamar yadda muka saba al'adar malam yakan kawo hadisi ingantacce sai kuma ya kawo irin shi da'ifi, kawai dai ya ƙara kawowa ne, amma wanda muka karanta farko ya wadatar. Wani mutum ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama: ayyul biqa'i khairun, a cikin duniya ko a wurare ina yafi alkhairi? Wa ayyul biqa'i sharrun, wani wuri ne, wani bigire ne yafi sharri? Qala la adri, ban sani ba, hatta as'ala Jibril, sai na tambayi Jibril. Fa sa'ala Jibril, ya tambayi Jibril, fa qala, mala'ika Jibril ya ce, la adri hatta as'ala Mika'il, ya ce ni ma ban sani ba sai na tambayi Mika'il. Fa ja'ahu fa qala khairul biqa'il masajid, fiyayyun bigire shine masallaci, wa sharrul biqa'il aswaq, mafi sharrin bigire shine kasuwa. Rawahu Tabarani fil Kabir wa Ibn Hibban fi sahihihi. Wa ruwiya an Anas bin Malik radiyallahu anhu, kaga in ya ce ruwiya ma'ana isnadin shi akwai magana. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Jibril, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mala'ika Jibril: ayyul biqa'i khairun, wani wuri ne yafi alkhairi? Qala la adri, ban sani ba. Qala fas'al an zalika rabbaka, annabi ya ce me ka tambayi Allah. Qala fa baka Jibrilu, sai Jibrilu ya fashe da kuka alaihi salam. Wa qala, ya ce ya Muhammadu, ya kai Muhammad, walana an nas'alahu, mu mala'iku muna tambayan Allah ne? Ai mala'iku su ba sa tambayan Allah. Huwa alladhi yukhbiruna bima yasha'u, Allah in ya so ne yake mana magana, amma mala'iku su ba sa magana. Kai, wato dan adam malam, dan adam, al'amarin dan adam, dan adam akwai tsaurin kai malam. Ba shi ne muka karanta hadisin nan da muka karanta shi a baya muka ce zai zo nan gaba da tsayin shi, hadisin fima yahtasimul mala'ul a'la? Allah ya tambayi annabi ya ce, ya ka san mala'ikun da suke saman nan, ka san wai me ya haɗa su musu suke ta magana, suke ta bita, suna ƙara wa juna ilimi? Mala'iku su kansu abin yana ba su mamaki. Annabi ya ce ban sani ba. Allah ya ce to mala'iku suna wa junansu, suna bita, suna mamaki ne game da kafara, game da zuwa masallaci da ƙafa, game da sauran waɗannan ayyuka ƙalilan wanda za ka daɗe kana tafka ta'asa, ka yi wani abu ƙanƙani sai ga Allah ya gafarta maka. Su mala'iku tambaya ma ba sa yi, su tsit ne, amma kuma tsoron Allah suke yi. Mu ko sai kankan ba, gashi ba tsoro. Allah ya sauke, sai dai rahamar Allah yawa gare ta, muna roƙon ya lulluɓe mu da rahamar shi. Yace huwa alladhi yukhbiruna bima yasha'u fa'araja ila as-sama, mala'ika Jibril ya hau sama, summa atahu, sannan ya dawo, fa qala, ya ce khairul biqa'i buyutullahi fil ardi, fiyayyen bigire shine dakunan Allah a bayan ƙasa. Qala fa ayyul biqa'i sharrun, wanne ne mafi sharri? Fa'araja ila as-sama, ya ƙara hawa sama, thumma atahu, ya dawo, fa qala, ya ce sharrul biqa'il aswaqi, mafi sharrin wuri shine kasuwanni. Rawahu Tabarani fil Awsat. Babi na gaba, at-targhib fi luzumil masajidi wal julus fiha, kwadaitarwa game da lizimtan masallaci da kuma zama a masallaci. Wannan ma wata falala ce mai zaman kanta. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, yana cewa, annabi yana cewa, sab'atun, akwai mutane guda bakwai, yuzilluhumullahu, Allah zai musu inuwa, yawma la zilla illa zilluhu, Ranan da babu wata inuwa sai ta Allah, duk wata inuwa to ba bishiyoyi ba komai sai al'arshi. Don haka duk wata ni'ima, duk wata inuwa da ake, sai dai ka yi fatan Allah ya baka daman kasancewa a ƙarƙashin al'arshi. Amma in baka ƙarƙashin al'arshi, to fa kana cikin matsala. To ranan da babu wata inuwa sai wannan inuwa ta al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. To akwai mutane bakwai waɗanda su duk wannan bala'i da ake ciki na zafi, su Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke musu. Na farko, al'imamul adil, shugaba adali. Shugaba adali yana cikin waɗanda za su kasance cikin inuwar Allah a ranar da babu wata inuwa sai ta Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Kaga shugaba adali fa aka fara kawowa, wato ka kalli girman shugabanci. Shugaba adali shine number one. In dai shugaba ya zamo adali, shine number one da Allah zai sanya cikin inuwa. Kar ku manta ma, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa ahlul jannati salasatun. Annabi ya ce ‘yan aljanna mutum uku ne ‘yan aljanna. In ka ga baka cikin ukun nan ko, wallahi dai kai maza maza ka san yadda za a yi ka shige su. In baka cikin ukun nan, to fa baka aljanna. Ba hadisin ba ne, amma bari in ɗan karanta tun da na faɗa. Na farko, mutane uku ‘yan aljanna, Annabi ya ce, zu sultanin muqsitun mutasaddiqun muwaffaqun. Kaga shine fa number one. Zu sultanin, shugaba, muqsitun, adalin shugaba, mutasaddiqun, wanda yake ciyarwa, alheri yana isa wurin kowa malam, ba hannun jarirai gare shi ba. Ha, ko da jariran yanzu ma hannunsa a buɗe yake zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da muna yara an ce jarirai abin da ya sa hannunsu a haka yake zuwa, sai sun yi sati ɗaya kafin su buɗe, wai sun riƙe amanan Allah ne. To yanzu jarirai yanzu anya kuwa suna riƙo amanan nan kuwa? Yaro zai zo malam yana maka da kuwa tun ranar farko malam. To shugaba ya kasance ba mai hannun jarirai ba. Jariran da wayannan masu amanan nan ba na yanzu ba. To shugaba mutasaddiqun, wanda bayarwa yake yi, shi a zamanin shi ana ci malam, masha Allah. Muwaffaqun, kuma Allah ya datar da shi akan shugabancin. Ka san shi shugabanci datarwa ne. Da akwai wanda shi duk sanda ya shugabanci sai an yi wahala, shi kuma ka'ida ne Allah ya jarrabe shi, inda ya shugabanci sai an wahala. To shi kuma wannan muwaffaqun ne, shi Allah ya sa mai dacewa. To wannan shine na dan aljanna na farko. To ka dai ga da ni da kai dai mu ba shugabanni ba ne. Ba ma riƙe wani executive office, mu ba gwamna ba, mu ba shugaban ƙasa ba. Kaga waɗannan su ne shugabanni, gwamna, shugaban ƙasa, to mu ba su ba ne. To sai mu je na biyu, inda ba ma cikin na farkon. Bayan zu sultanin mutasaddiqun muwaffaqun, sai na biyu shine afifun muta'affifun zu iyal. Na biyu, mutum mai kamewa wanda baya kalle-kalle, ma'abocin iyali, yana da mata, yana zuwa ya yi aiki, ya zo ya ci da iyalin shi, wannan ɗan aljanna ne. Wasu Malam Abdulrahman, insha Allah duk an shiga ciki. Da Allah tuzuran nan sai su ɗan matsa daga gefe, dan dai har yanzu ba a sa sa aljanna ba tukunna. Wancan ya aure ne? Ko yanzu yana nan? A'udhu billahi, a'udhu billahi. To an ce da yan aljanna uku ne. Na farko shugaba adali baya ciki, kaga baka ciki. Na biyu an ce afifin muta'affifin zu iyal, kai baka da iyalin, kaga baka ciki fa. Wallahi akwai matsala, wallahi akwai matsala. Wannan cikin falalan aure malam. Kana yin aure to ka zama dan aljanna. Gaskiya ne, kana aure ka zama dan aljanna. Annabi ma ya riga ya faɗa maka in kai aure makin ɗinka daga 51 za a fara baka makin. Already kana da 50 already. Man tazawwaja faqad istakmala nisfa dinihi, addinin shi ya rabi ya cika daga 51, amma ka kai yanzu daga 1 ake fara maka counting. Kaga al'amarin ai da wuya. To shikenan, sai na uku. Na ukun nan duk wanda baya ciki to ba dan aljanna ba ne. Kai ba shugaba ba, kai ba mata. To na ukun shine wa rajulun.
Raqiqul qalbi wa rajulun rahimun raqiqul qalbi likulli dhi qurba wa muslim. Mutumin da yake mai tausayi, Allah ya sa shi mai tausayi ne, zuciyar shi tana saurin karaya, ba tsagera ba ne. Kaga tsageranci, wallahi tsageranci na fitar da mutum daga aljanna. In mutum shi tsagera ne, bai jin kunyan kowa, to ya sani ya samu matsala fa. Tsageranci na fidda mutum daga aljanna. Dama ba zai shiga ba din, in zai shiga to sai an sha wahala, saboda shi tsagera ne, bai jin kunyan kowa. Wannan musiba ce. To ya ce rajulun, mutumin da yake rahimun, mai tausayi, raqiqul qalbi, zuciyar shi mai saurin karaya, likulli dhi qurba wa muslim, da kowane da dangin shi, da duk wanda ya gani, ko kai dangin shi ko ba dangin shi ba, musulmi, shi mutum ne wanda daga al'amarin da ya shafi musulmi sai kai zuciyar shi ta karaya, mutum ne mai imani, mai tausayi. To wannan alaman dan aljanna ne. Allah sa kana ciki. In dai ba a nan aka raba ko ba malam, ai tuzurai sun shiga uku. To kaga a nan ma a wannan hadisin shi ma da aka zo magana akan su wane ne ‘yan aljanna, shi ma da aka zo sai aka ce ‘yan aljanna waɗanda Allah zai sanya su a cikin inuwar shi ranar da babu inuwa sai tashi, sai aka kawo shugaba adali, imamun adil, al-imamul adil, shugaba adali. Sai na biyu shine washabu nasha'a fi ibadatillah, da matashin da shi tun da ya taso cikin ibada yake. Allahu akbar. Kaga shi ma wannan da akwai su, zaka ga yaron da ya samu tarbiyya a gidansu tun tasowar shi an riga an dora shi akan hanyar makaranta, kullum daga makaranta sai masallaci, bai san duk wani dabanci da wani shakiyanci da yara suke yi, shi bai yi ba. Kaga ai shi ma wannan da akwai shi da yawa cikin al'ummar mu. Wannan alkhairi ne shi ma, yaran da yake they are innocent, su ba ruwansu. To kaga ai da akwai su da yawa. To shi ma wannan dan aljanna ne, yaron da yake ya taso ibada kawai yake yi, wani caca da yara suke yi na ƙwallo da wani shirme duk da yara suke yi, shi babu ruwan shi. Shi kawai a yi asuba da shi, a yi azahar da shi, a yi la'asar, a yi magriba, a yi isha'i da shi. Shi yaron a haka ya taso. To wannan yaron Annabi ya ce ɗan aljanna ne. To sai na uku shine wanda ya shafi karatunmu, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi, da mutumin da shi zuciyar shi tana rataye da masallaci ne. Irin mutanen da shi baya ba da lokaci, in aka ce za a yi abu sai ya ce to bayan sallan azahar ko kafin azahar. Shi duka shi agogon shi salloli ne agogon shi. Zan zo na same ka, to ka zo kafin la'asar, a'a ka same ni bayan la'asar ko ka same ni bayan isha. Shi duk appointment ɗin shi ba ƙarfe 8, ƙarfe 7, ƙarfe 6 ba ne, don suna iya cin karo da sallah. Kawai zai ce maka ka same ni bayan sallar isha'i. Kaga kawai shi dai in dai yayi sallah, to duk wani appointment da za a yi daga baya a yi, babu damuwa. To wannan mutum ne wanda zuciyar shi na allake da masallaci, alama ce ta shi dan aljanna ne. Wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a ala dhalika wa tafarraqa alayhi, da mutanen da suka haɗu tun haɗuwansu sun haɗu kan son juna, suna son junansu don Allah, akan haka suka haɗu, a kuma kan haka suka rabu har suka bar duniya. To haka ne. To wa'annan su ma 'yan aljanna ne, muna fata a cikinsu. Kun san cewa a cikin ku nan ina da akwai mutanen da suke abokanai na ne kusan ana neman shekara 40, kuma suna nan a zaune. Abokanai na ne kusan 40 years muna tare, ba mu taɓa ɓatawa ba, kuma don Allah muke son juna. Kuma ku kalla ba, kusan shekara 40 kuma har yau muna tare. Ko yanzu nan da na waiga na ga biyu daga cikinsu, kuma muna tare shekara 40, kusan 40 ba, amma dai kusan haka ɗin muna tare kuma har yau. To za ka gani da akwai irin wannan. To wannan shi ma, to ai abin zai baka mamaki. Abokin da kuna tare misali ka ce shekara 35 aƙalla, ta dai fi haka, amma 35 years kuna tare, tsawon 35 years ɗin nan, ko da wani ya yi tafiya to zai dawo, za a haɗu. In wancan ma ya tafiya zai dawo, daga an dawo wai wane na nan, to a je wurin wane. To irin waɗannan abokanan, to su ma yana daga cikin abin da ke kai mutum aljanna, irin waɗannan abokanan.
Irin abokanan da kuna tare, kun daɗe tare, duk inda aka je aka dawo sai an ce, "To ina wane?" Da akwai waɗanda gaba ɗaya mun ma manta da juna. Na yi kusan shekara 10 bana Najeriya, amma ina dawowa, irin waɗannan abokan da nake magana yanzu haka suna cikin masallacin nan. Ina dawowa Najeriya, "Ina wane?" Sai ga ni a gidan su wane, "Ina wane?" To irin waɗannan abokanai abokan shiga aljanna ne, Allah ya sa. Sannan kuma kowa daga cikin ku ya tambayi kanshi. Tambaya ce wanda za ka iya ba kanka ansa, amma wata amsan fa ka yaudari kanka ne. Kowa ya tambayi kanshi. Don Allah, kana da mutane uku, kana da mutum uku cikin abokananka waɗanda idan ka shiga wata matsala za ka iya kiransu ka faɗa musu, "Ina cikin wata matsala, ku san yadda za ku yi," ko ba za su yi bacci ba sai ka fita. Waɗanda yau idan ka rasu ka tabbatar da cewa ‘ya'yanka, in dai ‘ya'yan waɗannan za su makaranta, to ‘ya'yanka za su makaranta. Kowa ya tsaya ya yi tunani, yana da mutum uku? Kowa ya yi tunanin wannan. Idan ka je, idan ka banda ‘yan uwa, to su waye suke fara gudun iyalinka banda ‘yan uwanka? Kai wannan bai ma san ma inda aka nufa ba. Ba gara abokin ba da ɗan uwan? A fil galib, illa qalilan, da akwai ‘yan uwa waɗanda suke ‘yan uwan ne gaskiya, ‘yan halal. Da akwai ‘yan uwa ‘yan halal sosai da sosai, ƙwarai da akwai wannan, ban ce babu ba, da akwai su, alhamdulillah, da akwai su. Amma fil galib ai ba su ba ne. Fil galib ‘yan uwan ne za su tsaya akan a ba su dukiyar ‘ya'yanka su kashe, ba haka ba ne? ‘Yan uwan ai nan ne ma matsalar take ma wani lokaci ai, saboda su ne za su ce su suna da haƙƙin ma su karɓo dukiyar ‘ya'yanka, ba wanda zai ja. Wane ne? Wan babansu ne, ƙanin babansu ne, kaga ba wanda yake da iko da ‘ya'yan in ba su ba. To su ne kuma malam, ai nan ma matsalar take. Ai sai an yi rasuwar tukunna, an kwashi ‘ya'yan an rarraba wa ‘yan uwa, a nan ‘ya'yan za su raina kansu, za su gane bambancin cewa lalle nan ba gidan ubansu ba ne. Ai malam, bar maganar nan kawai, kai dai banna a tambayar da na yi, kana da abokanai guda uku wanda yanzu ɗin nan in kana cikin matsala za ka iya ɗaga waya ka ce, "Wane, ina cikin wani hali, gashi yanzu yanzu ina cikin wani hali, kaza da kaza nake ciki, da Allah a san yadda za a yi." Kuma kai ka san cewa in baka fita daga wannan halin ba, to ko shi ne ba zai fita ba. Ka ƙirga mutum uku wanda za ka ɗaga waya ka kira wanda ba zai bacci ba. Ka ƙirga mutum uku waɗanda idan ka rasu ka tabbatar in ‘ya'yanka ba su je makaranta ba, nashi ne ba sa zuwa. Ka tabbatar in ‘ya'yanka ba su ci abinci ba, lalle gidan shi ba a ci abinci ba. Wannan kana tabbaci. Kana sa ran cewa in ‘ya'yanka sun sa kayan sallah, in ‘ya'yan sun sa kayan sallah, to naka ma za su sa. Kai, aboki uku wanda ka tabbatar in dai ‘ya'yan shi sun sa kayan sallah, to in baka da rai naka za su sa. Waye guda ukun nan? Na'am? Akwai wuya. To nan matsalan take. Wallahi nan matsalan take. Nan matsalan take. Shi yasa idan ka gane haka, to sai ka gane cewa ana yin abokantaka ne don Allah. Idan aka yi abokantaka don Allah ko, to waɗannan da kake soyayya da su don Allah, wallahi wani ba kai tsammanin son da yake maka ya kai haka ba, wallahi sai baka nan, wallahi. Kuma ka tabbatar da cewa kana taimakon waɗanda ba ku haɗa komai da su ba. Ka taimaki danginka, wannan dole ne, kuma ka taimaki waɗanda ba danginka ba. Matuƙar dai kana taimakawa waɗanda ba su da shi, to shi kenan Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar naka su lalace ba. Wannan ƙa'ida ne.
Amma in dai kana da wayo ko, ka bari Allah ya bakka da wayonka ko, to wallahi ka wahala kuma ka wahalar da 'yan bayanka. Wani malami, ba zan faɗi sunan shi ba, almajirin shi ne ke faɗa min. Almajirin na shi ma sananne ne, malami ne shi ma, ba zan faɗi sunan shi ba. Yake cewa malam ya yi tafiya ya dawo, ya yi wurin wata ɗaya baya nan. Sai da ya dawo sai aka zauna a gida, sai yake cewa, ah, wai bayan da ne tafiyan nan, wa da wa ya zo gidan nan? In na faɗa muku sunan malamin za ku yi mamaki. Wa da wa ya zo gidan nan? Sai aka ce mai, eh, gaskiya bayan tafiyan ka dai mutum biyu suka zo. To wani da wani, eh, shi wani me ya kawo shi? Eh, dama da akwai a kayan yara da za a ɗinka da ya zo ya ɗauki measurement, kaga maslahan shi ta kawo shi. Ɗayan shi kuma fa? Eh, dama da akwai wani buhun masara da aka ce ya zo ya ɗauka, shi ne ya zo ya ɗauka. Malamin bai san sanda ya yi ashariya ba, ba zan iya maimaita ashariyan ba. Da ya yi wata ashariya ya ce kaza kazansu, ya ce wato jira suke sai na mutu, sai su zo su duba wai cikin matan malam wacce ce mai yar gwaɓi-gwaɓi, za mu aure ta mu taimaki malam. Wai shine taimakon malam ɗin. Haka fa ake rayuwa fa, haka ake rayuwa. Wanda wannan mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Lalle ƴan uwantaka yana da muhimmanci. Lalle idan za ka kwanta wuri cikin kwanciyar hankali, ka duba ka ga ƴan uwanka su ma suna bacci cikin kwanciyar hankali. Za ka iya gina gida ɗaya biyu ko kana cikin kwanciyar hankali, ga wani ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya, shi kuma an kore shi gidan haya, ana ta faman rikici da shi. To duka mu dinga duba irin waɗannan abubuwan. Irin waɗannan abubuwan idan ana yi, idan ana yin irin waɗannan abubuwa, shine bayan ka rasu Allah zai ɓullar da wanda zai kula ma da bayanka. Haka rayuwan take. Don haka kawai kai dai ka dinga yarwa fi sabilillahi, kana yarwa fi sabilillahi, danginka ka kyautata musu, wayanda ma ba ku haɗa komai da su ba ka kyautata musu. Lokacin da baka nan Allah zai tayar da wanda zai kula maka da bayanka. Allah ya kula mana da bayanmu. To wannan shine mutum na huɗu, a mutumin da suka yi soyayya suka ƙaunaci juna don Allah, wanda wannan ƙaunan tana wanzuwa har bayan mutuwa, kawai kuma sun riƙe 'ya'yan juna. Wa rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamalin, da mutumin da wata mata gata da matsayi, gata kyakkyawa, ta kiraye shi zuwa gare ta da alfasha. Faƙala, ya ce, inni akhafu Allah, ya ce ina jin tsoron Allah. Na shida, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da mutumin da ya ba da wata sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye sadakan, hatta la ta'lama shimaluhu ma yunfiqu yaminuhu, saboda tsaban ɓoye sadakan kai ka ce hannun hagun shi ma bata san hannun daman shi ta yi sadaka ba. Mubalaga ne wurin ɓoyewa ɗin. Kaga wannan irin sadakan nan ne ta ɓoye, ita ma wannan sadakan ka dinga yin ta. Kar ya zamana duk abin da kake yi na alheri an sani, kar ka yadda. Ka je ka dinga yin wani abin alherin kuma inda babu ma wanda ya sani. Ka ɗan samu waɗansu 'yan yara guda biyu marayu, ka ɗan sa su a makaranta dai wacce za ka iya biya, wacce tam ana ɗan biyan 20,000 haka misali. Ka ɗan sa yara guda biyu, babu wanda ya san kana yi, ka dinga yi musu kawai, ba wanda ya san kana yi. Na'am, amin malam, ya zamana har sai ka ma mutu sai dai su zo gaisuwa. Mun zo gaisuwa ne, ai yaran nan gaba ɗaya primary school ɗinsu marigayi ya biya musu, ba wanda ya sani. To irin wannan alhairan a dinga samu ana yin sadakar da ka ɓoye, iyalanka ba su san kana yi ba, kowa bai san kana yi ba sai dai waɗancan, kuma ma musamman ba su ma da alaƙa ma da 'yan gidanku ko danginku, bare ma a sani, kawai kai dai kana yarwa ne. Irin wannan alkhairan mutum yana ganin amfaninsu a ranar da ya fidda tsammani, ko a duniya ko a lahira.
Wai ba ku san cewa wani arzikin da muke samu, ba ku san cewa wasu ke mana addu'a muke samun arziki ba? Wallahi malam, wallahi wani arzikin wasu ke mana addu'a. Wallahi. Saboda zaka zauna akwai mutumin da kake taimakawa, shi kuma zai yi addu'a ya ce, "Allah, ina cikin damuwa." To shi bai iya addu'a ba sosai. Idan ya tashi sai ya ce, "Allah, ina cikin damuwa, Allah ka ba Abdurrahman ya bani." Kaga wannan addu'an kaman babu fikihu a ciki ko? Gara ka ce Allah ya baka kai tsaye ko? Amma kuma waɗansu mutane, wato ka san rashi yana sa mutum wani lokaci ya karaya. To irin wannan karayan ta ka samu mutum, kaga ba laifi ba ne. Wannan ba za ka ce mutum ya saɓon Allah ba. Amma mutum ya karaya, ya buga gabas, ya buga yamma, ya rasa, sai ya addu'a ya ce, "Allah, ya Allah, ka ba Abdurrahman ya bani." To wannan addu'an da ya yi, ya yabe ka ne a wurin Allah, kuma ya yi imani da Allah zai iya baka. Sai Allah ya kalle ka kawai sai ya dunƙulo ya baka, kuma ya baka dacewar in ya zo ɗin kai ma kuma ka bashi, sauran kuma ka riƙe. La'alla yana buƙatar 50,000, ya rasa yadda zai yi, ya ce, "Ya Allah, ya Allah, ka ba Abdurrahman kuɗi ya bani." Sai Allah ya bashi 150,000, ya baka 50 ɗin ya riƙe 100n. Shi kuma Malam Abdurrahman yana tsammanin da ya gama kiran sallah addu'an da ya ne aka amsa, bai san ba amshi tashi ba. Wallahi wata addu'a in kai ko, wallahi ba taka aka amsa ba. Wallahi wata addu'an, wallahi wata addu'an ba takan aka amsa ba. Kai za ka dinga kai alhamdulillah, ai mu Allah na amsan addu'an mu. Wallahi baka san kai laifin da ana jin haushin ka ba. Wallahi ka kiyaye Allah ranar. Kar ka zamo mai alfahari wallahi. Kar ka yadda ka nuna wa Allah ka isa ko ka iya. Ka kiyaye Allah. Kai bawa ne, ka tsaya a matsayinka na bawa. Allah shine Allah. Allah shine mai badawa. Ka tsaya akan baka iya ba, Allah shine ya iya, to sai ka tsira. Zaman lafiyanka kenan. Amma Malam Abdurrahman zai miƙe ya gama kiran sallah, ya gama rera ta, ya zo ya ce bari zai addu'a, ya gama addu'a, yana idar da sallah ya samu wani alheri, yana cewa kai Allah ya karɓi addu'a ta. Eh, yana da kyau ka sa ran Allah ya karɓa din, amma la'alla a gida ne yara suke cewa Allah ya sa baba yau ya kawo mana biredi. Shi kenan sai wannan addu'an ta yara, sai Allah ya amsa wannan addu'an ta yara, sai a kawo ma kuɗin biredin da kuɗin da zaka zuba man mota kuma a cikin mota. Kuma duk ƙarshen ta addu'an yara ne, ba addu'an ka ba ne. Ko kuma kana cewa an amsa maka, eh an amsa maka, ai Allah ne amsawa ne, amma ba dan halinka ba. Allahu akbar. Malam, alkhairi yana da kyau malam. Ai shi alkhairi ko ba naka ba ne, ko bayarwa aka yi aka ce je ka dinga rabawa, ai daɗi gare shi. Wani ya ɗauki wa'insu kuɗaɗe ya ce gashi ka je ka ba kowa 20,000 20,000, ai za ka dinga jin daɗi, ko ba naka ba ne. To shi alheri ko ɗan aike ne, ɗan aiken alheri ma daɗi yake ji. To bare kuma wanda zai yi alkhairin, wanda Allah ya shirye shi har yake so ya yi alkhairin. Na ƙarshe na bakwai, wa rajulun, da mutumin da zakara Allah, ya tuna da Allah. Subhanallah. Kana zaune ka tuna da Allah, khaliyan, daga kai sai kanka, fafadat ainahu, idanuwanka suka cika da ƙwalla, ka tuna da Allah. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya fashe da kuka, yana kuka kaman zai mutu. In ban manta ka ba, kaman Sa'ad ibn Abi Waqqas ne, kaman Sa'ad ibn Abi Waqqas ne ko Amr ibn al-As, ɗayan cikin su biyu. Yi kuka, yi kuka, yi kuka kamar ran shi zai fita. Yace abin da yake tunawa, yace ya tuna lokacin kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, lokacin jahiliya. Yace ya tuna ta'asar da suke lokacin jahiliya, suna bautan gumaka. Yace yana da tabbacin inda ya mutu a wannan hali shi ɗan wuta ne. Yace to wannan marhalan Allah ya sa ya ƙetare ta. Yace sai annabi ya zo da musulunci, sai suka karɓi musulunci.
Suka sha wahala a Makka, aka matsa musu, aka addabe su, aka raba su da dukiyansu da matansu da danginsu, aka cutar da su fi sabilillahi. Duk da haka suka riƙe Allah, ba komai sai don Allah ɗin. Ya ce to sun yi wannan rayuwan wanda yana fatan ita kuma wannan rayuwar step na biyu da ya mutu a cikinta ya tabbatar shi ɗan aljanna ne. Ya ce to sai gashi yanzu ya tsallake wannan step ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati. Talaucin da suka fuskanta a Makka da tsangwama da takura duk ta wuce, yanzu su ne masu gari, sun zama masu kuɗin gari. Ya ce shi ne yake kuka, ya ce ya yi rayuwar da in ya mutu ya san shi ɗan wuta ne, kuma ya yi rayuwar da inda ya mutu a lokacin Annabi zai mai sallah, ya san shi ɗan aljanna ne. Yanzu kuma ya zo yana wata rayuwar da wallahi bai san yadda Allah zai yi da shi ba, sai ya ƙara fashewa da kuka. To waɗannan sahabban Annabi kenan. To mu fa, mu kuma a zamanin mu kuma fa, mutum idan ya tsaya ya kalli yadda rayuwa take, malam, malam, subhanallah, yanzu duk mun ja rigiman duniya, duk mun ɗora wa kanmu wallahi. Gwamma shi sahabi ne ma, gwamma shi sahabi ne, mu ko Ɗan Fodiyo mu gani ba wallahi malam, gwamma shi. To mu ma in ka kalli rayuwar mu ai kusan hakan ne. Ba dai mu yi jahiliya ba, amma mun yi rayuwar da yake kai alhamdulillah malam, babu wani responsibility a kanka. Ka yi rayuwar samartakan malam, lokacin baka komai sai karatun Ƙur'ani da ƙiyamun laili da azumin Annabi Dawuda. To ana nan, ana nan, tafiya tana nan tana tafiya malam, ka je ka yo aure, ka fara haihuwan 'ya'ya, bata ishe ka ba ka ƙaro wata, rigima biyu kenan, bata ishe ka ba ka ƙaro wata. Malam, ga aikin gwamnati, ga nauyin jama'a, ga hidiman masallaci, ga da'awa, ga fatawa da aka yi maka ka amsa, wanda ran lahira Allah zai tambaye ka me yasa ka amsa, ga alƙalanci idan irin mu ne da muke zuwa kotu ai ta kawo mana rikici, mu ce wannan yi daidai, wannan bai daidai ba. Yanzu in muka tsaya gaban Allah me za mu ce ne? Amma inda mun mutu muna samarin nan, ko aure ba mu ba lokacin yan shekara 20 da wani abun nan, ba ma komai sai karatu, saboda mun taso cikin gata. Ko da yaushe flask ɗina na tea malam suna nan, ba guda ɗaya ba ne, abinci kula kula malam, sai dai ka ci ka koshi, ka karanta Ƙur'ani, kai ƙiyamun laili malam, kai azumi malam, baka komai sai ibada. Yanzu duk rigingimun duniya duk suna nan, ina mutum zai kai kanshi? To wannan idan mutum ya tsaya ya kalli wannan, idan ya dinga kuka malam, ya san dai kam lalle akwai rikici. Sai dai Allah ya gafarta mana, wallahi sai dai Allah ya gafarta mana. Amma kam an yi rayuwa wanda ba ruwanka da kowa, yanzu kuma ka shiga rayuwar da akwai ruwanka da kowa. Allah ya fishe mu. Waɗannan su ne mutane bakwai da Allah zai sanya su a ƙarƙashin inuwar shi ranar da inuwa babu wata inuwa sai tashi. Bari mu samu mu kai ƙarshen babin nan insha Allah, saboda yau za mu rufe karatu insha Allah. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bismillah. Idza ra'aytumul rajula, idan kuka ga mutum ya atadu masajida, yana sabawa da zuwa masallatai, kullum yana hanyar masallaci, fashhadu lahu bil iman, ku shaida shi mumini ne. Allahu akbar. قال الله عز وجل: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Lalle wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira shi ke raya masallaci. Allahu akbar. Wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira shi ke raya masallaci. Da haka ba za ka zo ka samu masallaci ka ce musu kafirai ba. Ko da ko ba ƙungiyar ku ɗaya ba, sai dai kai musu wa'azi. رواه الترمذي واللفظ له وقال حديث حسن غريب، وابن ماجه وابن خزيمة وابن حبان في صحيحيهما والحاكم كلهم من طريق دراج أبي السمح عن أبي الهيثم عن أبي سعيد، وقال الحاكم صحيح الإسناد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما توطن رجل المساجد للصلاة والذكر. Babu wani mutumin da zai mai da masallaci wurin zaman shi, bai da aiki sai sallah sai zikiri.
Illa tabashbasha Allahu ta'ala ilaihi, face Allah ya mai walwala, ya mai fara'a, kama ya tabashbashu ahlul ga'ibi bi ga'ibihim idza qadima alaihim, yadda ka san mutanen gida suna lale marhaban da ɗan gidan idan ya tafi bakunta ya dawo, to haka Allah zai taryi 'yan masallaci. Allah ya sa mu cikin su. Yadda muke fitowa mi asuba, mi azahar, mi la'asar, mi magriba, mi isha'i, to Allah zai tarye mu, mu ne bakin Allah bi iznihi ta'ala. Rawahu Ibn Majah wa rawahu Ibn Abi Shayba wa ibn, na karanta nan ko? Na'am, wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban fi sahihayhima wal Hakim wa qala sahihun ala shart ash-shaykhayn. Wa fi riwayat Ibn Khuzaimah qala ma min rajulin kana tawattana al-masajida, babu wani mutumin da ya mai da masallaci wurin zuwan shi, fashaghalahu amrun aw illatun, sai wani al'amari ya ɗauke mai kai ko kuma wata rashin lafiya, sun ma'ada ila ma kana, daga baya sai ya dawo masallacin, illa ya tabashbashu Allahu ilaihi kama ya tabashbashu ahlul ga'ibi bi ga'ibihim idza qadima. Mutum ne ya jinya na sati ɗaya bai zuwa masallaci, idan ya dawo to Allah zai mai lale marhaban yadda ka san iyalanka za su yi ma lale marhaban in ka dawo tafiya. Wa an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala sittu majalis al-mu'minu daminun ala Allah ta'ala ma kana fi shay'in minha. Sittu majalis, da akwai wurare guda shida mumini Allah ya riga ya lamunce mai in dai yana waɗannan wurare guda shida. Na farko, fi masjidi jama'a, kana cikin lamunin Allah. Wa inda maridin, in ka je biyo mara lafiya ka zauna kana gaishe shi, Allah ya lamunce maka. Aw fi janayatin, ko ka je sallar jana'iza an zauna an tsaya ana jira a fito da gawa, kana cikin lamunin Allah. Aw fi baiti, ko kuma kai zamanka a gida, kana cikin lamunin Allah. Eh wallahi, ayi isha'in nan ka koma gida ka zauna, iyalanka su ganka. Amma kana kan tebur kai ta hira, ai ta labari, ai ta ɗaukan, ko ma mala'iku ba a jin tausayi, su ta rubutu, su ta rubutu, a ɗan ba su leave mana. So mala'ikun shi ba sa leave, kullum rubutu suke yi. Ko ai da akwai aiki. Ko fi baiti, kana zaune a gidanka kai tsit, kana cikin lamunin Allah. Aw inda imamin muqsitin, ko kuma kana wurin wani shugaba, yu'azziruhu, kana ƙarfafa shugaban, wa yuwaqqiruhu, kana girmama shi, shi ma kana cikin lamunin Allah. Kana wurin hakiminku, kana wurin sarkinku ko dagacinku, kana wurin ciyaman ɗinku ko gwamnanku, kana taimaka mai akan wannan aiki da yake na shari'u tsakanin mutane, kana nuna mai yana da jama'a. Ka san kuma wannan yana da kyau ɗin. Eh, mutane in za su wuce ta ƙofar fadan hakimi su shiga su gaishe shi, domin al'umma su san yana da girma a idon jama'a. In za a wuce ta ƙofar gidan sarki ko dagaci, a shiga a gaida shi, don mutane san cewa yana da girma. Matuƙar akwai babba a cikinmu, to za mu zauna lafiya. Amma in ya zamana ba mu da manya, kowa ya zama ɗan bariki, to fala, to lamari fa ya lalace. Allah ya tsare. Aw fi mashhad jihadin, ko kuma sojoji da suke wurin jihadi. Rawahu Tabarani fil Kabir wal Bazzar, wa laysa isnaduhu bidhaka, lakin ruwiya min hadisi Mu'adh bi isnadin sahihin, wa ya'ti fil jihad wa ghairihi insha Allah ta'ala. Wa ruwiya an Anas Malik radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inna ummara buyutillahi hum ahlullahi, masu raya masallatai su ne mutanen Allah. Rawahu Tabarani fil Awsat wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man alifa al-masjida alifahu Allah, wanda ya saba da masallaci Allah ya saba da shi. Rawahu Tabarani fil Awsat wa fihi Ibn Lahi'a. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala inna ash-shaytana zi'ibul insani ka dhi'ibil ghanami, lalle shaytan shine kyalkecin ɗan adam, kamar yadda ka san kyalkeci yana farautan awaki da tumaki. Ya akudu shatal qasiyata wan nahiya, kyalkeci yana ɗauke akuyan da te nesa ne wacce te nahiyanta daban. Don haka wa iyyakum washi'abi, ka shedinku da rarrabuwa. Wa alaikum bil jama'a, kulzimci jama'a, wal amma, kulzimci mutane gama gari, wal masjid, kulzimci masallaci.
Kar ka zama ɗan aware. Rawahu Ahmad min riwayat al-Ala ibn Ziyad an Mu'adh wa lam yasma' minhu. Wa an Abi radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala inna lil masajidi autada, lalle masallatai suna da ginshikai. Almala'ikatu julasa'uhum, mala'iku ne masu zama tare da su. In gabu yaftaqidunahum, in ba su samu zuwa masallaci ba, mala'iku na inawa na inawa ne. Wa in maridu aduhum, wanda yake lizimtan masallaci in ya rashin lafiya, mala'iku ne suka yi zuwa ɗakin asibitin. Wa in kanu fi hajatin a'anuhum, in suna cikin wata buƙata, mala'iku ne za su taimake su. In dai ka lizimci masallaci, wallahi sai Allah ya yi izin al'amuranka. Wani abu ne kana nema, nan da nan sai ka gani. Wani abu ne kana research a kai, nan da nan sai ka gani. Wani abu ne kake so ka samu, nan da nan sai kai kana samu. Allah zai sa mala'iku su ne mataimakanka. Ya ce wa in kanu fi hajatin a'anuhum. Thumma qala jalisul masjid ala thalathi khisalin, mai zaman masallaci to ɗayan uku ne. Akhun mustafadun, ko dai ya kasance ɗan uwa mai neman fa'ida, au kalimatu hikimatin, ko kuma mai ba da, ko kuma kalma ta hikima, au rahmatan muntazara, ko kuma rahama ce yake jira. Ɗayan uku ne in kana masallaci. Rawahu Ahmad bin Riwayat bin Lahiya wa rawahu al-Hakim min hadith Abdul Salam aw Abdullah bin Salam duna qawlihi jalis al-masjid ila akhiri fa innahu laysa fi aslihi wa qala sahihun ala shartihima. Hadisin ƙarshe. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. إسناد wannan hadisin isnadin shi na da rauni. Yaqulu al-masjidu baitu kulli taqiyyin, masallaci nan ne gidan duk wani mai tsoron Allah. Wa takaffala Allahu liman kana al-masjidu baitahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki nauyi ga duk wanda masallaci ne gidan shi, bir ruhi war rahma, Allah zai taimake shi da ruhi da rahama, wal jawaz ala sirat, zai tsallake sirati, ila ridwanillahi, zuwa yardan Allah ta'ala, ila aljanna, zuwa aljanna. رواه البزار في الكبير والأوسط رواه الطبراني في الكبير والأوسط والبزار وقال إسناده حسن، وهو كما قال رحمه الله تعالى. وفي الباب أحاديث غير ما ذكرنا تأتي في انتظار الصلاة إن شاء الله تعالى. إن شاء الله تعالى أنا نزام سي bayan azumi in Allah ya yarda za mu tashi akan sabon babi. Kafin nan akwai tambayoyi. Tambaya ta farko: assalamu alaikum malam, muna son ganin tafsirinka amma kai kaɗai ake nunawa, ba a nuna ɗalibanka. Na'am. Na'am. Don haka wannan ana magana da masu ɗauka ko ba da ni ba, ai ba nake ɗauka ba. Don haka kaga wannan tambayan ba ruwana. Assalamu alaikum. Na'am. Wato a dinga yana ba da mene?
Yana ba da ma'ana.
Eh, wanda ma'ana?
Na masu waɗannan natsuwa ga wannan a natsa jama'a sun natsuwa suna sauraron.
Eh, to ba na so in shiga cikin sana'ar da ba nawa ba, saboda ɗaukan hoto ba sana'a ta bace. Amma bari in ɗan ari bakin masu ɗaukan hoton. Wato su waɗanda suke ɗaukan hoto, professionals, waɗanda sun san aikinsu. Me amfanin ɗaukan hoto da ake yi a sa a TV, a sa karatu ko wani abu a TV? Ana so ne wanda yake zaune a gida ya zamana kamar yana cikin masallacin ne, haka ne? To yanzu wanda yake cikin masallaci haka yake yin ana karatu, yana haka, yana kalle-kalle. Wanda yake cikin masallaci waye yake kalla? Mai karatu ko? Banda mai karatu yana kallon wani? To shine professional masu ɗaukan hoto a duk duniya. Professionals in suna ɗaukan lecture to ba sa kalli, ba a ɗaukan hall ɗin. Wannan professional ne, ba a ɗaukan hall, domin su tunaninsu shine wanda yake gida su ɗauko shi daga gida akan kujeran shi, cushion ɗin shi, su kawo shi masallaci su aje.
To in kana masallaci ai baka kallon kowa sai mai karatu, shi yasa sai su ajiye maka kyamarar mai karatun kake kalla, kake da focus. Shine hikiman da ka gani. Ko da yake ashe ma ga wanda za su ba da amsa nan, amma Malam Yahuza, magana ta haka ne daidai ne ko da gyara a kai? Su ne professional masu abin nan, amma ni na san wannan tintini. So za ka ga cewa yawon da ake yi, sanda ake yawo da kyamaran nan, to shi mai kallo a gida ɗin malamin zai faɗi wani abin da ba zai ji ba, dan ya daɗe bai ga wane ba, au kai ashe wane yana zuwa masallacin nan, to kaga daga nan ya daina jin karatu kenan. Sanda ake nuna mutane yanzu ba karatun yake ji ba, yana kallo ne wai malamin nan yana da jama'a ko bai da jama'a. Wannan yana cikin matsalolinmu. Ni shi yasa in zan tafsiri masallaci na bana taron buɗewa, bana taron rufewa. Wani malami ya ce min, malam, ya za ka buɗe tafsiri babu gayyata ba komai? Ya ce babu buƙata. Ya ce malam, ai akwai hikima ciki. Ya ce me hikiman? Ya ce idan ka gayyace mu duk muka zo, za a san kana da jama'a. Na ce a wani fati nake? Ni ya ban da jam'iyya, ni ba na siyasa, na haka jama'a kowa ma ya tafi gidansu, ba ruwa na da wani abin nan jama'a. So wannan shine dai na ari bakin masu ɗaukan hoto, na ci musu albasa, sun san aikin su ne. Na'am.
Ana juya masu saurare.
Na'am.
Wani ma yana iya barin ladan a wurin don kullum sai ya zauna a gaba a haska shi.
Gaskiya ne. Gaskiya. Wani ya gaya wa matar shi, ya ce wa matar shi yana nan a sahun farko, don haka a haska shi ya gani. Don haka Malam Abdullahi mun rinjaye ka, ka haƙura kawai. Assalamu alaikum. Ya ce malam, mutum yana iya tawassali da wani aikin na alkhairi ya roƙi Allah da shi? Eh, ya halatta, wannan ma shine daidai. Tawassali da aikinka na alkhairi ba ya zo ba a Qur'ani cikin Ali Imrana, rabbana innana amanna. Kaga amanna ai imani, aiki na alkhairi, to faghfir lana. Kaga kai tawassali da imaninka, Allah ya gafarta maka, wannan ya halatta. Malam, mutum yana iya salatin annabi idan ya yi sujada? Na gode, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana da ni da ku baki ɗaya. Wato ai salatin annabi yana da wuri, shine idan an zo tahiya. Idan an zo tahiya, idan mutum ya tahiya ya gama, sai ya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama salati. Amma sahabbai ba su ji annabi yana salati a cikin sujada ba. Sahabbai su ma ba a ruwaito su ma suna yin salati a cikin sujada ba. Don haka a bar salatin a inda ake yin shi. Idan an gama sallan kuma kai salatin annabi ko so dubu nawa ga dama, wannan ya halatta. Amma kar ka sa cikin sujada ko ruku'u, saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce amma ruku'u fa'azzimu fihi rabba wa amma sujudu fajtahidu fi du'a'i fa qaminun an yustajaba lakum. To ana yin tasbihi a ruku'u, ana yi a sujada, kuma ana addu'a a sujada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da imani da ni da ku baki ɗaya. Malam, ne yafi dacewa mutum ya faɗa a lokacin da ake tada iƙamar sallah? Al-Imam Ibn Rushd al-Hafid, da akwai Ibn Rushd al-Hafid, akwai Ibn Rushd al-Jadd. Al-Hafid shine mai littafin Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasidi, shine Ibn Rushd al-Hafid, wanda akwai kakan shi. A kakan shi din ai shi ma babban malami ne a masabar Malikiya. Shine yake da littafin Al-Bayan wa Tahsil. Al-Bayan wa Tahsil, ni dai kwafin da nake da shi ne mujalladi 12 ne. To littafi na fiqhun Malikiya babba wanda an rubuta shi tun wurin shekara 1000 baya. To a cikin littafin a mujalladi na farko ya yi bayani akan wannan tambayan cewa idan ana iƙama shiru ake yi. Eh, haka ya faɗa cikin Albayani wa Tahsil. To sai tambaya ta gaba. Shafa akan kuffi, shin ana yi ne akan takalmi kwabashu ko kuma akan safa socks? Wato mas'alan nan na shafa akan safa, wato da akwai rikici akai sosai da sosai. Na fi ba mutane shawara su cire safan su wanke ƙafafu, domin yawancin safan da ake yi a yanzu, yawancin socks ɗin da ake yi a yanzu, za a gan su 'yan sirara ne. Kuma mutanenmu ko waɗanda suka ce a yi shafa akan socks ɗin, to irin socks ɗin mu ba mu da shi a nan. Waɗanda suke rayuwa a ƙasashen sanyi, to su suna da safa mai kauri sosai.
Lokacin muna karatu a Misira, muna siyan irin wannan safan saboda ana sanyi sosai. To amma yawanci mu nan ba mu amfani da ita. Shafa ne mai shara-shara ko mutum ya zo ya shafa. Shi yasa a kiyaye, a kiyaye matuƙa gaya game da irin wannan fatawan. Ya ce Allah ya saka da alkhairi. To ina gani wannan shine. Na'am malam, tambayar ƙarshe. Na'am.
Wanda ke zama a masallaci. Akwai wanda aka ce malami.
Na'am.
Malam, wasu za su zauna masallaci.
Na'am.
Sai
Na'am.
Ta yayi alwalan nan ya dawo ya zauna.
Na'am.
Ya fita daga wannan.
To kana son ne wa hadisin kwaskwarima?
A'a, ba kuskure ba.
To annabi ya ce idan mutum ya idar da sallah yana zaune a wurin, mala'iku za su yi ta mai salati suna mai addu'a, matuƙar bai faɗi maganar banza ba, matuƙar alolar shi bata warware ba. To kowa ba rabon da Allah ya rubuta ne yake kwasa ba. Wani zai iya riƙe alolan, Allah ne ya bashi, wani kuma Allah bai bashi damar riƙe alolan ba. Ni sai in ce sai na shigo da shi saboda karambani ne nawa a ciki. Na'am malam.
Akwai
Dan Allah ka ba mu labari, yi tambayan kai tsaye saboda lokaci.
Yadda aka ni wani lokaci zan zauna masallaci.
Na'am.
Kamar bayan sallah asuba.
Jin labari kai wannan bai iya tambaya ba. A jama'a, insha Allah ta'ala daga yau mun dakatar da karatunmu na at-targhib wa tarhib. Ban sani ba, la'alla idan Chief Imam ya sa mana karatu akan darussa game da azumi, la'alla mu zo ranar Talata mu yi karatu akan matsalolin azumi, ba da littafi za mu zo ba. In Chief Imam ya sa mana za mu zo, in bai sa ba, don wancan shekarar na sa ran zai sa, amma abubuwa sun sha kan shi, ba a samu an yi ba a ranar Talatan da na sa rai din, a ranan ba a yi shi ba. So ban san wannan karan ba, amma dai karatu wannan littafi da muke yi a yau, daga yau mun dakata sai bayan azumi insha Allahu. Idan aka yi sallan karamar sallah aka idar, idan Dr. Ahmad ya dawo da karatuttuka, satin da kuka ji dakta ya dawo, to mu ma satin za mu dawo insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da kowa da alkhairi. Dama wannan karatuttuka hutunmu kenan da muke na wata 1 zuwa 2, idan azumi ya zo sai mu wannan hutu. To insha Allahu za mu tsaya a yau. Abinda muka karanta daidai tsawon waɗannan kwanaki, Allah ya ba mu ladan shi, Allah ya haɗa mu gaba ɗaya akan ladan. Kurakuran da muka yi kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakuranmu. Muna tawassuli da waɗannan majalisa da muke zama muna karanta ayoyin Qur'ani, muna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To muna tawassuli da wannan majalisa, Allah ka daidaita mana al'amuran ƙasanmu Najeriya. Allah ka daidaita mana al'amuran ƙasanmu Najeriya. Allah ka daidaita mana al'amuran ƙasanmu Najeriya. Allah ka sa komai ya gyaru ya zamo daidai. Mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu zaman lafiya, mu samu ci gaba da bautawa Allah yadda ya kamata. Allah ya yalwata mana. Allah ya san buƙatan kowane ɗaya daga cikinmu a wannan majalisi. Ya Allah ka biya mana buƙatunmu gaba ɗaya. Allah ka biya mana buƙatunmu gaba ɗaya. Allah ka biya mana buƙatunmu gaba ɗaya. Allah kai mai iko ne akan dukkan komai. Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Mu gajiyayyu ne, kai ne mai ƙarfi. Ya Allah, mu mayunwata ne, kai ne mai arziki mai ciyarwa. Ya Allah, mu matalauta ne, kai ne mai wadata. Ya Allah, kai mana rahama, kai mana arziki, kai mana gafara, kai mana lutufi, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, ka shirye mu, ka shirye iyalanmu, ka shirye 'ya'yanmu maza da mata. Bukatunmu na yau da kullun, inda za mu zauna da abin da za mu ci da wanda za mu sha da tufafinmu da kuɗin makarantar 'ya'yanmu da sauran bukatunmu na yau da kullun da kiwon lafiya, ya Allah ka yassara mana. Allah, duk abin da muka roƙe ka, ya Allah ka bamu, wanda ba mu roƙe ka ba ma na alkhairan da kai ka fi mu sani, ya Allah ka bamu.
اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. آمين.